Masu sauraron mu, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Kada dai ku manta muna kan littafin nan Bonono, wallafar na Allah Ado Anas. A shirin da ya gabata kun ji dai inda muka dakata. To kuma a halin yanzu za mu ɗan ja baya kaɗan, sannan mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku ba mu aron kunnuwanku. Al'amarin shagalarsa ya keta da'irar ɗabi'un addini, al'ada da mutuntaka. Matan da suka tsira daga rashin arzikinsa bai wuce 'yar cikinsa da wadda ta haife shi ba. Amma mata da 'ya'yan abokai zuwa 'ya'yan dangi kam sai idan fatsarsa bata kama ba. Kowane lokaci mata suka gilma gaba gare shi, zaka ga idanunsa sun zazzago, suna karanta surata da takunta, yana lasa harshe tamkar mayunwacin zaki ya an karkalace. Daga nan zai da abin da yake da iko domin biyan buƙatar zuciyarsa. Kuɗi ku a wannan harka ba matsala ba ce a wajen Alhaji Kabiru. Dama Hausawa sun ce kashin kare baya taki, kuma garin banza a farau-farau ɗin banza yake tafiya. A yanzu ko kiyasi ba zai iya ba na adadin matan da ya lalata rayuwarsu tsakanin kwailaye da 'yan mata zaurawa ko matan aure. Kai tsohuwa ma idan ya ga da saura baya bari. A lokacin da mace ke gabansa ba za ka same shi da cikakken nutsuwa ba. Za ka gane cewa yana saƙe-saƙen zuci ne, domin hatta lafazin da yakan fita bakinsa a wannan lokaci ba dole ya ma'ana ga mai sauraro ba. Wanda bai san shi ba sai ya ɗauka bugun aljanne. Alhaji Kabiru baya lamani sai da ruwa mai tsanani, dalilin haka ya janyo kare 'yan kasuwa da dama. Yakan ji wata annashuwa da nishaɗi idan bala'i ya sauka akan abokan cinikinsa. Hasada a wajensa har ta yi kwantai, babu wanda za ka ji ya ce san barka, domin shi baya taimako ko sadaka. Kuɗinsa ba sa ciwa sai ga kawalai da matan banza. Idan bukatarsa ta biya ko da matar da totuwar lemo ba su da maraba. A kasuwa ma kirarinsa shine maso zama da kai ya nemi na kansa. Ma'ana shi dai zumbuli ne wanda babu mamora tare da shi. Ko ƴan da ko tsoron aikinsa suke, sai an tara da yawa zai suma biya. Gashi da neman araha, kayan da ake ɗauka a ₦10 sai an yi dace zai biya 8. Idan ka ga almajiri a ƙofar shagonsa, baƙo ne wanda bai san dawan garin ba. Alhaji Kabiru bai san sadaka ko kyauta ba. Gashi da mummuniyar dariya ta ƙeta. Ana ƙyaƙyatawa jiki na jijjiga. Idan yana yi ko duk sashen da yake sa ji giya kuma ko mota ba za ta gaya masa ba. Wanzami ba a san jarfa. Tsananin Alhaji Kabiru game da ‘yarsa babu kwatance. Dalili kenan duk inda za ta suna tare da direba wanda aka bai umarnin kada ya kuskura ta nisan da zai kasa gane wani hali take ciki. Haka babu shiga gidan da bai san alakarta da shi ba, ko cuɗanya da ƙawayen da bai amince da su ba, balle samari. Amma game da ɗansa kuwa akwai ɗan sassauci. Bayan cewar ba zai wa masa da baibai irin na mace ba, lallai ba zai ɗauko abin kunyar da ya kai nata ba. Da haka shi ma an ba shi umarnin kula da mu'amalolin 'yar uwarsa. Wannan ne dalilin sama musu makaranta da karatu iri ɗaya. Hajiya Barira ta san ɗabi'ar mai gidanta sarai, wannan dalili ya sa ba ta samun kulawar miji ga matarsa. Irin wannan mugun hali nasa ne dalilin kulle kucciyar da suke a gida, yake gudunta kamar annoba. Baya dawowa gida sai tsakar dare, sannan zai mata korafin gajiya ko rashin lafiya. Ta iya ƙoƙarinta domin janyo hankalinsa gare ta, amma a banza. Sai dai ta tsaki da Allah ya isa a zuci. Yakan wuce wata guda ba tare da ya kusance ta ba, duk da cewar babu abin da ya hana ta na buƙata yau da kullum. Tana zaune tamkar 'yar tsana a hannun manya. Abin takaici kullum abin da lalacewa yake. Ba kuma alamar sauƙi ya ciwon mahaukaciya. Damuwa da kunci sun daɗe da bayyana a fuskarta, amma ya yi buris da kin bin ba'asi. Duk wata hikima ta ƙare, daga ƙarshe ta ga yafi dacewa da ta yi haƙuri ko nema kanta mafita. Alhaji Mai Kanti shine babban abokin Alhaji Kabiru, hasali ma daga waje guda suka zo. Sana'arsu kuma iri ɗaya ce, wato cinikin yadudduka da atamfofi. Sai dai ya fi abokin ruwa. Haka ya kasance gwani a wajen ha'inci, bayan kuma kayansa ya fi na kowa tsada. Ba su taɓa yi wa juna kira ga kyakkyawan aiki ba, duk inda suke sharri ne fala a cikinsu. Suna masanya mata kamar mota, sun yi nisa matuƙa a titin shagala, don haka sun yi nisan da ba su jinkira. Suna taimakekeniya wajen kan tafin lafiya da rayuwa da kuma uwa uba makomarsu ta gobe. Duk inda aka ɗaga kadara domin buƙata, Alhaji Mai Kanti ne ke fara zuwa domin ta faɗi, ba kuma zai taɓa saye fiye da rabin kuɗin abin ba. Idan ma akwai tsananin matsuwa baya wuce 1/3. Haka ne ya shahara wajen ruwan da ake kira turanci, wato siyo mutum da kaya da tsada.
Sannan ya sake saya da kansa da muguwar ara. Kadara ko ta nawa ce ba ta fin ƙarfinsa in har ta zo daidai da son zuciyarsa, amma sadaka ko ta kwabo guda ba iyawa. ‘'Ya'yan kowannensu kan kira ɗayan baba, kuma suna shakkun sanar da shi wata damuwa domin neman mafita. Sai dai Alhaji Kabiru bai taɓa barin iyalansa da wata buƙata da za su nemi agaji daga waje ba, saɓanin abokinsa wanda ya matse musu hannu, baya wadata su da sutura ko abinci. Idan ka ji faɗa da iyalinsa akan cefane ne, sutura mai kyau a gidan daga wajen abokinsa ne, abin kamar surkulle. Abincin gidansa kuwa ko almajirai sai idan ciki ya murɗa. Amma gogon haka yake naɗa abinsa ya kuma bi shi da ruwa. ‘Ya'yansa kuwa kowace takan nemi kuɗi ta dafa abin da take so, domin ba za su iya cin na gida ba. Amma wai idan ka gan shi yana hira da raha kamar abokai shi da ‘ya'yan, amma wajen ungo nan fa ɗaya. Shagunan suna shahararriyar kasuwar nan ta Ƙofar Wambai da ke Kano. Akwai su da wani gidan baƙi wanda Alhaji Kabiru ne ya saya, a can suke aikata masha a rai. Ko kaɗan babu tunanin wata mutuwa zukatansu. A haka mata Alhaji Mai Kanti uku, ‘'ya'yansa 13 kuma duka mata. Daga cikinsu akwai wadda ake kira Bara'atu, ita ce ‘'yar lelen abokin mahaifinta. Alhaji Mai Kanti baya bari ‘'ya'yansa su wuce matsayin gaba da firamare a karatu, tsoron kada su hau tafarkin lalacewa. Bugu da ƙari yana ƙyashin kuɗin da zai kashe na makaranta. Wato ya jefi tsuntsu biyu da hoge guda. Duk da haka yana ganin wannan dabara ce domin kare ‘'ya'yansa faɗa hannun miyagu irinsa. Sai dai kuma bai cika damuwa da halin da suke ciki a gida ba. Gashi har yanzu babu wanda ya taya ko guda daga cikinsu. Amma samari kullum kamar kasuwa ake ci a gidan. Yi da zubar da ciki a gidan ba sabon abu ba ne, domin har ya zama jiki an daina kunya. A taƙaice dai yaran da aka haifa a gidan ba aure sun kai uku. Sannan fumfuris yaran ba sa faɗar wanda ya musu cikin. Saboda haka zagi da tsinuwa kuwa ba irin wanda ba sa sha wajen iyayen. Allah mai ikon fitar da lu'ulu'u a joji, akwai yarinya ɗaya tilo da ta fita zakka a gidan wadda ake kira Lubabatu. Halayenta na mutanen kirki ne, ita kaɗai wannan rugunsumin tantirancin yake baiwa takaici. Amma ba yadda za ta yi, ba za ta canja 'yan uwa ba balle iyaye. Ko a harkar bariki Alhaji Kabiru ne ja gaba, ba domin shi ba abubuwa da dama ba za su yi ba ga Alhaji Mai Kanti. Da yawa yakan gamu da cin zarafi daga 'yan yagariga, wato matan da bariki ta kira kuma suka amsa. Tun abokan hulɗa ba sa ganewa har abin ɓoye bayyana. Duk da irin tsumulmulan mahaifin Bara'atu da ganinta kaga mai sharafi. Ga ta dama mai garin jiki, saboda haka suturar ta kawai za ta gamsar da mai kallo cewa 'yar gata ce. Ko da dai ba kyakkyawa ce, amma akwai kyan diri da ɗaukar kwalliya. Zai yi wahala a gani ba a yaba ba. Duk hanyar da ta bi sai ta kwashi 'yan kallo saboda iya taku na kilakanci. Tsarin rayuwarta bai taɓa shiga hancin mahaifinta ba, domin ya san wanda ya tsaya mata uba ne gare ta. A taƙaice ita ce shamaki ga duk mai neman ɗauki a gidan daga wani Alhaji Kabiru. A yanzu tana ajin ƙarshe na makarantar gaba da firamare, sai dai ba ta da ƙoƙari, hasali ma sau uku tana maimaita aji. Bayan haka ita ce tilowa 'ya'yan Alhaji Mai Kanti wadda takan je har kasuwa lokacin da ba karatu. Wani lokacin te kane kane a hira iyayen har da shewa. Kuma koda ta iske wasu matan da bata sani ba, takan yi shakulatin ɓangaro. Wato dai sha'anin gabanta kawai take. Duk da ƙarancin shekaru ta yi ciki a gaban iyayen har sau biyu, kuma ƙememe ta ƙi faɗar wanda ya mata. Dole haka aka batta, domin ba kanta faro ba. Tanimu aboki ne ga Alhaji Kabiru da Alhaji Mai Kanti tun suna yara. Amma da yake ba shi da yau sai ya zama yaron su, direba ga Alhaji Kabiru kuma babban kawali. Tun tale-tale shi yake ƙulla sheɗanci tsakaninsa da 'yan mata, saboda ya ƙware wajen iya fitar da lafuzza masu jan hankali. A zamanin baya sunansa ƙwararre, yanzu ma shi ne mai sasantawa ya kuma jagora zuwa gidan baƙi. Wasu lokuta idan ya ga da dama yakan ƙulla yarjejeniyar ga yauna matan su fitar da shi bayan komai ya yi daidai. A matsayinsa na aboki wasu lokutan yakan samu shiga cikin sabgar, amma dai gaskiya rashin abin hannu ya shata wani laya tsakaninsu. Lokacin da suke ƙanana sunansu shaiɗanu uku, kuma sun addabi unguwa kowa sai Allah wa dare. Cin abinci ya fi yaudarar mace wahala wajen Tanimu. Rashin girman kai da biyayya sa Tanimu baya rasa bin bukatun kansa saboda yadda mai gidan yake kulawa da shi. Shi aka ɗora alhakin kaiwa makaranta da kuma lura da Samira da ɗan uwanta. A tsakanin haka yakan yi ɗawainiyar gida da wasu kai kawo na uban gidansa.
Wanda ba za a rasa ba. Ga dukkan alamu Tanimu yana samun gamsuwa da jin daɗi a cikin aikin da yake yi. Bayan ya kai yara jami'a da tabbatarwa sun shiga aji, wannan baya hana shi baza idanuwansa kamar fatsa a ruwa ko a dace da abin nema. Saboda ƙwarewa wajen iya taɗi, da ya tsaya da mace ba wahala ka fara ganin haƙoranta. Yana miƙa saƙonsa cikin dabara da hikima don kaucewa ɓacin rai. Abokansa sun taɓa zargin ko yana amfani da dabaru, saboda akwai lokacin da wata yarinya ta mara Alhaji Mai Kanti akan yi mata zancen banza. Amma da Tanimu ya ja ta gefe, tamkar an watsa wuta ruwa, ba tare da ɓata lokaci ba ya samu daidaito da ita. Ciki kam sun zubar da yafi ƙidaya. Shagala su ba ta da shinge. Tsinuwa da Allah ya isa ta iyaye da 'ya'yan da suka yaudara, idan aka ɗaure ba za su iya murginawa ba. Sun manta alhaki kwaikwayo ne, yana bin ubangidansa har sai ya kai shi kushewa. Suna sheƙe ayarsu ba tare da tunanin makoma ba. Gare su wannan ce kurin ma'anar da rayuwa take da ita, ko tsoron cututtukan zamani ba sai. A ranar da Tanimu ya gabatar da Lare ga Alhaji Kabiru a matsayin wanda zai aura, sai da mai gidan nasa ya kima kulle kulleleniya da ita ba tare da sanin yaron nasa ba. Allah ya yi wa Lare jiki da siffa irin wadda ake so tare da ya mace. Lare ba ta tsira daga makircin Alhaji Kabiru ba. Daga wannan lokaci da haɗuwa sai ya ɗauke ta zuwa wani otal a bayan gari da ake kira Gidan Tuffa. Shi ko gaulan ya shagala kan aikin mai gida. Alhaji Mai Kanti ma ba a bar shi a baya ba, ko don gudun kada balle ya tashi aka mai shi da Tanimu fanko. Ba ƙaramar hidima Alhaji Kabiru ya ba lokacin bikin Tanimu, tamkar shi ne shago ɗan. Ango kuwa kamar ya kuka domin murna daga bajintar da mai gidansa ya nuna. Larai matan mutum guda ce, amma ana raba tsakanin mijinta, iyayen gidansa da kuma sauran abokan shagalarta da bata yanke hulɗa da su ba. Ko dama dai tsintaccen mage ai bata mage. Bayan biki duk lokacin da suke son holewa da ita, musamman a ƙarshen sati, sai su ƙirƙiri sanya Tanimu aikin da zai bar garin. Tun daga aure sai ayyukansa suka ƙara faɗi, yana can cikin yi musu hidima a waje, su kuma suna ha'inta sa ciki. Duk lokacin da ya dawo sai an yi masa goma ta arziki, ya je gida ya nuna matarsa ta taya shi murna, amma ta ne masa gwalo a zuci. Wata rana Tanimu yana tuka Hajiya Barira zuwa kasuwa, sai ta ankare shi yana sata kallon wata mace da ke bakin titi. Wannan ita ce damar da take jira. Bata ɓata lokaci ba ko wajen amfani da ita. Cikin fara'a ta ce, "Tanimu, lalle baka da dama. Har yanzu dai ba ku sadu da ba. Wani irin kallo kake wa matan mutane haka, kamar da wani abu a ƙasa?" Wannan lafazi ya bai wa Tanimu mamaki, domin bai taɓa tsammani ba, amma dai ya bi Yarima ko ya sha kiɗa mai yiwuwa har da gara. Ba wai ta nake kallo ba, idanuna ne dai kurin suka yi wajen da take. Tanimu ya mai cikin nishaɗi da nuna ƙaunar ci gaba da hirar. "Alamun ka dai ka cika son mata, Tanimu," Hajiya Barira ta sake faɗi cikin raha. "Haba Hajiya, akwai namijin da baya so?" Yana mai dariya. Tanimu yawa Hajiya Barira susa a wajen da yake mata ƙaiƙayi. Har mai gidan kenan, ko kuma na ce abokinka. Ni dai ba za ji mutuwar sarki a bakina ban ji, Tanimu yana sa ta kallon fuskarta ta madubin tsakiya. Shi yasa kake abin da kaga dama. Amma dan Allah juyo ka kalle ni sosai, menene ai ba tare da ni? Da mai sauran mata suka fi ni? Hajiya Barira ta faɗa ba tare da jin kunya ba, tana mai kallon jiki da suturarta. Ai ke dai bari ta gatsi ne. Tanimu ya kaɗa kai sama da ƙasa alamar gamsuwa da abin da take faɗa, da ɗan murmushi na mayaudara. Ko dai babu alamar jin kunya ko tsoron abin da ka iya biyo baya. Haka kuma bai nuna damuwa ko mamakin yadda suke taɗin nan da matar ubangidansa ba. Ashe ko a baya fuska ce bai samu ba, da kuma tsoron shiga gonar da za ta ja masa ɓacin rai da kuma baya a rayuwa. Ya haƙaƙe cewa muddin ya samu matsala da Alhaji Kabiru to fa kashinsa ya bushe. Amma ko kaɗan mai gidanka bai damu da ni ba, in ji Hajiya Barira. Tanimu ya kamar bai gane me take nufi ba. Amma Hajiya, mai Alhaji ya rage ki da shi? Ta katse shi, kai tafi can. An ce zaman aure sutura da abinci ne kawai. Sai ta murmushi ta ƙara. Wato so kake sai na ɓara? Tana mai dariya. Wannan magana ta fito da duk abin da ke ɓoye a zuciyarta. Suka kalli juna ta madubi, tana mai kifta masa idanu. Kafin ya ce wani abu ta sake ɗorawa. Duk ɗan da aka hana abinci a gidansu, aiko ba za a hana shi ƙwalama gidan maƙota ba. Ta fashe da dariya. Ai ko uban kuturu ma ya kaɗan, inji Tanimu. Suka sake fashewa da dariya har da ta fashi ta kafaɗa. Wani abu ya ɗaure Tanimu kai, amma dai hakan ya masa daɗi. Ko da za su rabu sai da ta ɗan taɓa shi a hannu. Daga nan sai tashin zance kuma.
Wannan rana ta buɗe ƙofar shaiɗana tsakanin Hajiya Barira da Tanimu. Idan ya kai yara makaranta, gaggawa yake dawo gida domin ɗebe wa uwar gidansa kewa da nauyin da ke a zuciyarta. Abin takaici, wani lokaci idan kafa ta ɗauke har ɗaki yakan bi ta. Yarda da amincin da Alhaji Kabiru ya bashi ne hujja da ƙaimi. Sana Alhaji Kabiru baya dawowa kullum sai dare. Saboda haka yawan zama a gida ya ƙaru ga Tanimu, zamansa a kasuwa ya ragu. Abokai suka wanzu a cin amanar juna, bonono wai rufin ƙofa da ɓarawo. Ja'irin kama an masa ƙaimi, domin sai da ya kai ga hilatar Samira da zumbar koya mata tuƙi, har sai da hakan sai cimma ruwa. Babbar illa kaɗaicewar baligai biyu, mace da namiji, ta bujuro. Ya samu sukuni tsakanin ya da uwarta, babu tsoron mahalicci ko kunya ubangidansa. Haka zalika su duka biyu babu wadda take da wani hasashe ko zargi, domin ko ina a cikin aike yake. Amma shi na kallon sa a wawaye da ya musu gwalo a zuci. Wannan kuma bai hana shi fargabar ranar da asirinsa ka iya tonuwa ba. Yana da yaƙinin muddin haka ta faru, sai dai inda ba san shi ba. Hakan ba zai rasa nasaba da shahararsa wajen iya rashin arziki ba. Tanimu yakan rufe ido ya ci zarafin mutum akan abin da bai taka kara ya karya ba. Daga cikin abubuwan da suke sa shi firgici a wannan tafiya shine a ce Lare ta gane halin da yake ciki. A zatansa ba za ta zauna da shi ba, gashi kuma yana matuƙar ƙaunarta. Ko auren ma yana ganin kamar alfarma ce masa, domin ajinta ya ɗara nasa. Raba shi da ita ba ƙaramin bala'i ne ba. Waɗannan tunane-tunane suka auri zuciyarsa. A danan koyan Samira a makaranta, wasu ma bunsuru suke kiransa saboda tsananin bin mata. Kawusu yake ga wasu daga yanayin shan da yake wasu gari, wato da wata yake kunna wata. Barewa dai bata gudu ba ɗan rarrafe. Daga ɗabi'un mahaifansa sai ƙari, babu abin da ya manta. Ya sha mari ba adadi daga wajen 'yan mata, musamman abokan karatu, saboda shakkenci da zancen batsa. Amma ja'irin wannan bai sa shi canza hali ba. Akwai naci, haƙurin sauraro da jure wulaƙanci har dama ta samu ya cimma burinsa. Da abin nan da ake, yana matuƙar tsoron mahaifinsa, ko don kada kuɗin shiga su yanke. Shi ko Alhaji Kabiru akwai shagwaba 'ya'ya ta wajen ba su dukkan bukatu. Wannan kuma bai rasa nasaba da gudun kada su watse, amma baya tambayar su ta yadda suka kashe. Akwai ranar da aka samu Adnan da wata ɗaliba suna masha a cikin da'irar fulawoyin tsakiyar makaranta. Kuma lokacin ana darasi a ajinsu, amma ƙema da gas ko alamar jin kunya ba su nuna ba, balle na dama. Gogon tambaya yi ko menene sabon al'amari? Ita kuwa lalatacciyar maganar da ta fita daga bakinta ba za ta faɗi ba. Ahmad kamar ya kuka saboda takaici ganin faruwar irin wannan baɗala tsakanin 'ya'yan musulmai. Duk wata alama ta ƙarshen lokaci ta bayyana. Tun kafin wannan lokaci dama duk ɗaliba ko yarinyar da aka gani da Adnan ana mata zargin tambaɗaɗɗiya ce. Duk mai tarbiyya ko sauran kunya tana gudunsa kamar ɓera ya ankari kyanwa. Alhaji Kabiru bai ankara da zuwan Tanimu ba saboda shagala da ya cikin kogin tunani. Har sai da ya sallama ta biyu. Ga dukkan alamu hankalinsa a tashe yake, duk da cewa an yi maganin abin da ya sa shi a wannan hali, fargabarsa abin da ka iya biyo baya. Babbar damuwa ita ce wannan zai iya bayyana ha'incin da yake tafkawa tsakaninsa da abokinsa. Ko da bai baiwa abin kunya baya ba, wannan karo da ya razana shi. Aiki na uku kenan da aka yi Bara'atu, kuma likita ya tabbata an kai ƙarshe domin ta zama juya. Damuwar da ta shiga da irin kukan da take su ne matsalarsa a yanzu. Ko da ya mata alƙawarin cewa akwai inda zai kai ta a mata wani aikin da za ta samu damar haihuwa. Amma yana tsoron idan ta farga da ƙaryar da ya shirga, ya shiga uku. Kamar yadda yaran suka saba kwana a waje ba tuma, sai washe gari aka sallame ta asibiti. A jiya da daddare ne kuma wajen da suka saba saduwa, wato gidan kwana na Tufa inda ya saba batar da sawu. Wajen unguwar Badawa yake daga wajen birnin Kano. Da zuwanta ta sanar da shi cewa tana da ciki kuma watansa 3. Sai dai babu wanda ya fahimci haka. Idan ma akwai, to ba a nuna mata ba, balle a kai ga tuhuma. Hankalin zai tashi matuƙa. Bara'atu ta cika ƙuruciya. Ba ta amfani da magungunan da yake saya mata. Kuma duk lokacin da ta samu ciki ba ta sanar masa sai ya jima. Tsoronsa kada mahaifinta, wanda kuma babban amininsa ne, fahimci abin da ke faruwa. Lalle duk ya rashin mutuncinsa dole ya nadama. Likita ya taɓa ba shi shawara kan ya kiyaye wannan yarinya, ƙarama ce, idan ya bari ta sake samun ciki, ko dai a bari ta haife ko rayuwarta ta shiga haɗari, musamman wajen lalata mata mahaifa. Idan ma aka yi sa'a ba a rasa ta baki ɗaya ba. Alhaji Kabiru ya kasa haƙuri, yanzu gashi ya hau hanyar da ba ta ɓullewa. A jiya kam ya ga tashin hankali.
Domin bayan cire cikin an fuskanci wasu matsaloli, domin kaɗan ya rage ta turi turmi. An yi dace likita ya nuna ƙwarewa wajen yadda ya gabatar da aikin. Da farko har ya fara tunanin ya zai yi da gawarta idan har ta mutu. Likita kam duk amanar da ke tsakaninsu ba zai yadda ya ɗauki alhakin wannan shi kaɗai ba, gudun abin da ka iya biyo baya. Shi kuma ya kai ta gida ya ce me ya faru ko dalilin ajalinta, da wannan idan ma zai kalli mahaifinta ko sauran al'umma bisa la'akari da dangantakarsu. Wannan zai bayyana manufar duk taimakon da yake wa yarinyar da 'yan uwanta. Yan sai dai Allah ya kiyaye gaba, abin da ya rage ta bi umarnin likita har ta watsake ba tare da wani ya fahimci halin da take ciki ba. Hankalinsa bai fara kwanciya ba sai da ya ga kwanaki sun shuɗe bai ji ƙorafin komai daga bakin Alhaji Mai Kanti ba. Suka ci gaba da mu'amala kamar yadda suka saba, amma gabansa bai daina faɗuwa ba. Duk da haka bai bari damuwa ta hana shi barci ko bayyana yadda abokin nasa zai gane ba. Amma me zai faru yayin da Bara'atu ta fahimci azabar kasancewa juya cikin mutane idan bincike ya tsananta bayan gano musabbabi? Alhaji yau sai ka gani, lubiya ce sai ka gani, yana kyakyata dariya. Wannan washe gari kenan lokacin da Tanimu ya iske mai gidansa a irin halin da ya same shi jiya. Ya zo cike da fara'a, wato abin nema ya samu. A nan ya fuskanci cewa abin da yake damun mai gidansa ba ƙarami ba ne, domin bai nuna sha'awa ga zancen nan ba. Mai jin yunwa ka ba shi abincin da ya fi kwaɗayi amma ya buris, ka san da walakin. Hausawa suka ce gora miya. Sukan siffanta mata da kalmomi iri-iri daidai da yadda suka ga ya musu daɗi, daga ƙananan yara, manyan mata da matan aure. Hakanan girman jiki, tsayi ko ƙiba. Wata kankana take, lubiya, tuffa, ƙwai, gurji da sauransu. Da inda aka ce kurna, babban mace kenan kyakkyawa kuma mara jiki. Lubiya kuwa farasol mai kyan jiki kuma ba ramammiya ba, mafi yawan lokuta budurwa. Tufa kuwa budurwa ce kyakkyawa amma wankan tarwaɗa da dai sauransu. Fargaba ta kama Tanimu saboda bai san me yake faruwa ba. Sai fara tunanin ko asirinsa a tonu ne, wato ko Alhaji ya gano irin ta'asar da yake tafkawa. In ko haka ne, lalle kashinsa ya bushe. Kaɗan ya rage ya fara tuba da neman gafara. Sai ga dai gare ya tsaya har ya fahimci abin da ke faruwa, domin bai taɓa ganin Alhaji Kabiru irin wannan hali ba. To in har wannan tsoron ne, da ya ji wani abu daga wajen Hajiya. Hakan ya bashi nutsuwa kaɗan. Daga nan sai ya tambaye shi dalilin damuwar tasa. Babu wani abu, wani abokin hulɗata ne ya haɗari kuma ya mutu, in ji Alhaji Kabiru. Tanimu kamar an bawa mai ƙishin ruwa, ya wata irin ajiyar zuciya, amma mai gidansa bai lura ba. Sai sake tambaya domin samun gamsuwa. Alhaji, na san shi kuwa? A ba za ka san shi ba, domin bai cika zuwa nan ba, mafi yawa yaran sai ke turowa. To Allah ya ji kansa, in ji Tanimu. Alhaji Kabiru ko da ya ji ba amsa, sai dai ya tura wajen Alhaji Mai Kanti game da albishir ɗin da ya zo da shi. A ganin Tanimu, Alhaji Kabiru ko uwarsa ce ta mutu ba zai saurara wannan harkar ba. Yau gashi an kawo irin wanda yake so, amma bai kula ba. Da haka ya tabbata akwai wani abu, sai dai ya ki buɗe masa. Fatansa dai ko menene bai shafe shi ba. Alhaji Kabiru yakan ce tuwon kwalama ya fi daɗi. Hakan ya tabbata da yadda yake neman mata babu rarrabewa, duk da cewa matarsa Hajiya Barira ba za a bar ta a baya ba wajen kyawu, tsari da sura irin na mata, amma ko kaɗan bai kula da ita ba. Masu sauraron mu, nan za mu sa aya a cikin wannan shiri. Mun karanto muku wannan labari a cikin littafin nan Bonono, wallafar na Allah Ado Anas. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.